Ya ce wa qala Nuhu, sai annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce irkabu fiha, ku shiga cikin wannan jirganya, makullinta mabudinta bismillah shine mabudinta, mujraha kuma shine magudanarta, wa mursa kuma shine mai daka, shine burkinta. Inna rabbi, lalle ubangijin da ya aiko ni da manzanci, lagafurun, wallahi mai yawan gafara ne, rahimun kuma mai jin kai ne, yayin da bai halakar da mu ba saboda irin shishigin da muke mashi, sai bai halakar da mu ba, bai bata mu abin nan ba, bai dama mu lisai ba, yana jira sai kowa ya je. Sai Allah ya ce
وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
A wahiya sai ga wannan jirgi na annabi Nuhu tajari yana gudana fihim tare da su, yana ɗauke da su, yana gudu fi mojin cikin taguwar ruwa, wajen girma ka kashi kaljibala kamar wasu duwatsu wajen ɗaukaka da faɗi da girma. Wana Nuhu ibnahu, sai annabi Nuhu ya kira ɗanai Kan'ana. Ka san abun uba da ɗa, duk tsageranci da Kan'ana ke yi, amma da halaka ta zo sai Nuhu ya ta neman ɗanai Kan'ana duk da tsageranci ne. Wa kana fi ma'azalan, alhali lokacin Kan'ana na nesa da jirgin annabi Nuhu. Abin da yake ta wajen kiran yana ta ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, wo maza maza irkan ma'ana ka hau wannan jirgin tare da mu, wala takun kakka zama ma alkafiri tare da kafiran da za a halakar, domin duk wani bai hau wannan jirgin ba dai kafiri ne, kuma halakan nan da ta zo kuma gama za ta da shi, kai ka taho mu shiga nan. Kun san ko irin tsageranci da Kan'ana ya babansu da shi da uwa tai mata annabi Nuhu, kare ba shi, amma kullum uba jin kan ɗa yake, kullum uwa jin kan ɗa take, da uba da uwa ba su kin ɗansu, sai dai ɗa ya ƙi uwa da uba saboda wasu sabubba. Kun ji yadda annabi Nuhu yake kiran ɗa ne kada ya halaka, kada ya mutu. Sai Allah ya ce
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Ƙala sai Kan'ana ya ce ma babansu Nuhu alayhi salatu wassalamu, ya ce baba sa'awa ila aljabal, da sanu zan matsa wajen wancan dutsen, yamna'uni, in na kale shi sama, na kere shi can sama, to shi zai sa rigar kariya shi kare ni min alma'i daga wannan ruwa. Amma shi dutse ne. Kala sai Nuhu ya ce ma ɗane a'a, ka taho mu hauna, la asama la yawma min amrillahi, wani azaba ta Allah ya ba wata mafaka, ba wata malaba, ba inda za a je a faki, ka gani in ba nan wurin ba, illa man rahima rabbi, illa man rahima Allah, sai wanda Allah ya ji kainai, wanda Allah ya ji kanshi ya tausaya mashi, to shine tsararre daga wannan halaka ta ruwa. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce ana wannan muhawara tsakanin Nuhu alaihi salatu wassalam da ɗane Kan'ana, wahala bainahum al-mawj, sai wani irin kumfar ruwa shiga tsakaninsu, ya zama annabi Nuhu bai ganin ɗane Kan'ana, kuma Kan'ana bai ganin baban shi annabi Nuhu, ruwa kuma ruwa ƙato ya shiga tsakaninsu. Fakana sai Kan'ana ya zamo minal mughraqina, daga cikin waɗanda aka nutsa cikin ruwa. Da shi kenan ko? Sai Allah ya ce
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء وقلعي وجيب الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce wakila sai aka ce ya ardu, ya ke ƙasa, ibla ima aki, ki haɗa wannan ruwan naki na ba abinki wanda ke bubbugowa daga gare ki, ke ƙasa, ki riƙe shi kada ya ƙara bubbugowa bisa doronki. Nan take ƙasa fashar barku sai ta shanya wannan ruwan, ya zan ƙasa ba ruwa, duna ma nazzala mina sama'i, banda ruwan da ke sabkowa daga sama, na ƙasa dai ta riƙe abinta. Fasara anhara, wannan ruwa na ƙasa da ta shanye Sai ya zama ƙoramu, ya zama gulabe, ya zama koguna. Allah ya saki cewa ya sama, ya ke sama, a ƙaliki ki riƙe, ki riƙe, ki kame gam ana labadar akan zubar ruwa. Fa amsa kat, sai sama ta riƙe ruwa, sai ruwan sama ya bar zubowa, ruwan ƙasa ya bar bubbuga. Wa gidal ma, sai ruwa ya riƙa na ƙasa, ya riƙa ragewa, ya riƙa ragewa. Wa quriyal lamru, aka yanke hukunci, tamma amru halakil qawm nuhi. Daga nan sai suka halaka mutanen annabi Nuhu, tsagerorin nan sai ta tabbata kowa ya mutu, kowa maza da mata, ƙananan yara da kowa da kowa, da ƙwari da tsuntsaye da dabbobin gida da na daji, komi ya mutu sai wanda ke cikin jirgin. Sai jirgi ke yawo, yayi nan, yayi nan, yayi nan, wannan jirgi wasta wat, sai jirgin nan ya tsaya cik ala judi, akan wani wuri wanda ake ce ma Judi. Judi nan malaman sun ce wani dutse ne, wato wani dutse ne kusa da Mosul. Wakil wasu malamai suka ce, aka ce bu'udan nisanta ta ƙara tabbata, halaka ta ƙara tabbata lil qaumi zalimi, daga mutane azzalumai waɗanda ake aiko mu manzon Allah ya gaya musu gaskiya su karɓa, halaka ta tabbata gare su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya ce
ونادى نوح ربه فقال ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Wanada Nuhu rabbahu, sai annabi Nuhu ya ɗaukaka hannuwan shi masu daraja ya roƙi Allah Ubangiji ne ubangijin kowa. Cikin roƙon faƙali sai annabi Nuhu ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inna bani, wannan ɗana, ka ji ɗa da uba. Ji irin yadda aka yi muhawara nan da annabi Nuhu da Kan'ana, aka sa kuma shiga tsakaninsu. Nuhu bai san inda Kan'ana yake ba, Kan'ana bai san inda babansu annabi Nuhu yake ba, amma kuma yana da cikin rainai. Shi annabi Nuhu, Kan'ana na da cikin rainai. Kun ji abin da ya ce. Ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, ibini, inna ibini Kan'ana, ɗana Kan'ana ban gan shi ba, Allah ya kai da shi? Kuma shi Kan'ana na min ahli, yana daga cikin zuriyata. Wa qad wa'adani bi najatihi, ka ko ce mana zaka tseratar da shi, ka ce mana zaka tseratar da shi. Wa inna wa'adaka, ni kuma na san wa'adinka Allah, alhaqu, gaskiya ne, allazi la khulfa, alqawlin nan naka shine wanda ba canzawa fihi cike ne, in ka alƙawli, alƙawlin nan tabbata za shi. Wa anta, kai Allah, ahkamul hakimin, kai ne mafi hukuncin masu hukunci wajen adalci. Allah, wato ma'ana annabi Nuhu na roƙon Allah ya maido mai Kan'ana kenan. Jiko irin tsagerancin da yi mashi da shi da mahaifiya tai. Sai Allah ya ce mashi mi?
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
To, annabi Nuhu na faɗin wannan magana na a maido mai ɗanai, a tausaya mai, a maido mai ɗan shi. Ƙala ta'ala, sai Allah ya ce, ya Nuhu, ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlika, da kace Kan'ana ahlinka ne, Kan'ana ba ahlinka ba ne, ai ni na baka shi ba kamar sai na baka shi ba ko, to ba ahlinka ba ne, ba daga cikin waɗanda zan tseratar daga wannan azaba. Ko kuma shi Kan'ana nan ba ahalin addinin ka ba ne, kai musulunci kake, shi ko ba musulunci yake ba. Innahu, shi Kan'ana, amila ibnuka, ai ɗanka ya aikata aiki gairu salim, ba aikin ihi, ba aikin kirki Kan'ana yayi ba. Fa innahu, shi Kan'ana, kafirun, kafiri ne. Kai ko annabi ne, ni na aike ka, kuma manzo ne, ni na aika ka. A yau wala najata lil kafirin, ɗanka kafiri ne, yau ko ba matsira ba malaba ga kafirai. Saboda haka in kana haƙuri ka te kai, amma kuma daga yau in gaya ma, fala tasalan, kada ka ƙara tambaya da ma laysa laka bihi ilmu, abin da baka da ilimi na cewa tsere ta ma da ɗanka. Ai baka san halin ɗan ba, baka san yadda ɗan yaka ba, ka zo ka katanta ne kai ta roƙo na in tsere ta da shi, kar ka ƙara. Kaga nan Allah ya ja kunnuwa annabi Nuhu ko, inni a'izuka, ine maka kashe di, ine maka wa'azi, an takuna min al-jahilin, kar ka zamo ka sake ka zamo daga cikin layin jahilai saka hanyar tambaya abin da baka da ilimi kan shi. Wannan da kai kai hoi, amma ba alanka ba ne, ba ahalin addinin ka ba ne, kuma yau rana ce ta halaka da duk wanda ba musulmi ba da shi ciki. A gani to mu je.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Sai ce ya rabbi, ya Ubangiji na, in ji annabi Nuhu, inni a'udhu baka, ina neman tsari, ina neman kariya gare ka, ka kare ni an as'aluka, kada in ƙara tambaya kama laysa li bihi ilmun, duk abin da bani da ilimi kada in ƙara tambaya ka shi Allah. Allah ka tsare ni daga wannan. Wa illa taghfir li, in baka yi man gafara ba Allah, na san dai na yi laifi, abin nan da ne na kuskure, Allah ina roƙonka gafara, in ko baka gafarta min ba Allah, wata rahamni ka ji kaina, ni kau kenan na bani a kun zan kasance minar kasirina, daga cikin hasararru taɓaɓɓu. Ka gani? To mu ji.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Ila aka ce ya Nuhu, ya kai annabi Nuhu, anzil fi safinata, wannan jirgin da kake tukawa cikin ruwa ta sauka ƙasa, ta an yi burki, to sauko, ka sauko bisa jirgin nan bisa lami da aminci, ba ciwon kai, ba na ƙafa, ba ƙwarzani, bisa lamatin da lahiyar jiki, aw bi tahiyyatin, ko kuma da wata gaisuwa minna daga gare mu, wa barakatin da alherori mara iyaka alaika gare ka Nuhu, ba kai kaɗai ba, wa ala umamin, da al'ummomi mimman ma'aka waɗanda suka bi ka, musulmai kenan, suka shiga cikin jirgi. Ka gani, aw min auladihim, daga ƴaƴansu da ƴaƴan ƴaƴansu, wa humul mu'minuna, su ne mu'minai, su ma amincin Allah ya ƙara tabbata gare su. Wa umma Muhammad, da wata jama'a waɗanda suke tare da kai, sanu ma da sanu zan je da su daɗi nan duniya, summa yamasahum minna azabun alimun, sa'an nan wata azaba mai raɗaɗi lahira ta zo ta shahe su, su ne kafirai, domin nan cikin an ɗauko da kafirai ciki waɗannan cikin ƴaƴan nan. To a yanzu duk wanda ke kafiri muna dai daga cikin ƴaƴan waɗanda suka shigo cikin jirgin yanu. Mashayin giya nan su suka haihuwai, mazinaci su suka haihuwai, kirista su suka haihuwai, bayahude su, tun da ba kowa ai ko sai mutanen cikin wannan jirgin. Sai Allah ya ce
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Da an samu wani yaro da ya kura mun yaran ki kore su da Allah. Allah ya ce tilka hadhihi aya, waɗannan ayoyi da muka karanto da suka ƙunshi kissa annabi Nuhu dukkan su, Allah ya ce ba manzon Allah mai an ba'il gaibi, suna daga laburburan gaibu. Hibaru ma gaba anka, ana baka labarin abin da baka nan, mahaifinka bai nan, mahaifin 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 mahaifinka duk ba su nan aka yi wannan abun, gashi ka taho kana ba mutanen Makka labari ya Rasulullahi. Ashe wannan kurun ya isa su tabbatar da annabtaka da manzancinka. Amma dai ina Allah ce nuyi ya ilaika, muke ba da wa'ayin zuwa gare ka ya Rasulullah, domin ma kunta ta'lamu, kai kanka baka sani ba, wala qaumuka wala mutananka min qabla hadha, tun gabanin wannan alqur'ani. Alqur'ani ya zo yana baka labari, kana ba mutanen Makka labari. To ka akai ka sani wa ma aqwa dalili, ashe kenan wannan yana daga ƙarin dalili a ce annahu laysa ibtida'un minka, qur'ani ba kaga ba ne gare ka, bal a'aha huwa shi qur'ani tanzilun sabkakke ne min Allah, daga Allah al-aziz buwaye sarki al-hakim mai hikima. Saboda ka rasulullahi fasabir, ka dora yin haƙuri ya annabi, Allah tabligi akan isar da manzanci, kai haƙuri akan cutar wanda mutanen ka ke ma, kamar da mutanen ka ke ma na saboda wa'azi. Ka gani kamar sabara Nuhu, kamar da Nuhu aka baka labarin shi ka ba da, kamar da yayi haƙuri kai ma kai haƙuri ya rasulullah. Amma dai wa inna laqibata, ƙarshen ƙwarai wanda ake godiya akan shi ya tabbata lil muttaqina Allah, ga masu tsoron Allah suke da ƙarshen ƙwarai. Allah ka samu na ciki. Sai Allah ya ce
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Allah ya ce wa ila adin, zuwa ga adawa su ma mu aika musu ahahum hudan, dan uwansu annabi Nuhu. Annabi Nuhu dan uwansu ne fil qabilati, kabilunsu ɗaya. Yuntasabu ila ada, ana danganta su zuwa ga adu. Min zurriyati samu, yana daga cikin zuriyar samu dan Nuhu. Ko da ya zo da manzanta Allah, abin da ya ce wa jama'a ta ya kala sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullah, ku bauta ma Allah, ku kaɗaita Allah a wajen bauta. Duk abin da kuke so ku nema ga Allah, ko lahiya, ko dukiya, ko mulki, ko ‘ya'ya, kai ko me kuke buƙata na Allah ne ku roƙai. Domin malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba. Ka gani, in antum ku ba ku zamo ba wajen bautar da kuke magumaka illa mubtaruun, face kuna kaga, kuna kira, kuna danganta ma Allah, kuna yin ƙarya, kuna danganta ƙarya nan ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙarya ga annabi ma ta zama lahi, bare ƙarya ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi man kazzaba alayya muta'ammidan, wanda duk ya kirkiri ƙarya ya jingina mani, inji manzon Allah, ya ce manzon Allah ya ce kaza alhali ban ce ba, ya maza maza ya kama wurin zama ne sahihi cikin wutar jahannama. Shi yasa ya kake ganin karance karancen da ake na tafsiri, kada a yadda surute su yawa, a yi ta danganta magana ga manzon Allah alhali bai ji bai gani ba. Abinda duk ka gani rubuce, in ka diba kaga inganci ne, kaga sai hancin ka karantar da jama'a, amma kada ka karantar da su ƙarya, kada ka karantar da su son zuciya. Wasu hadisan ba ma da sai ba ne, wasu maganganun kirkira su mutum zai jingina ma manzon Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi wannan ya tanadi wurin zama ne, yayi maza maza ya samu wurin zama ne, shi kama wurin zaman shi cikin wata jahannama. In ya zan annabi an mai ƙarya, annabi ya ce ya kirkiri zan ya kama wurin zama ne jahannama, to ina wanda ya ƙarya jingina ma Allah? Saboda haka ake taka tsantsan, ana sara ana diba bakin gatari, kada a zo a yi ta surutu a ce manzon Allah ya ce kaza kowa ne. A'a, in dai wani za a ce ya ce kaza to a ce wani, amma dai manzon Allah kan a ce ya ce kaza to a samu tabbaci, a samu tabbaci, kada a yi ta surutu ana ta manzon Allah ya ce. Kun ji dai da annabin ya ce, to sai Allah ya ce ni
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Yace ya qaumi, ya ku jama'a ta, la as'alukum alaihi min ajrin, la as'alukum alaihi ajran, ni ba ni tambayar kula da ko sadaka sisin kwabo dangane ga wannan wa'azi da nake. Allah ya ce ma annabi Nuhu ya ce mutane ya haka, bare ku ce neman kuɗi na zo, in ajare ni lata ta ba ta hituwa ga kowa illa Allah allazi fadara ne, sai ga wanda ya kage halitta ta da babu ne, shine wa? Shine Allah ko. Afala taqiluna, shin ku ba ku hankalta, ku ba ku da hankali ku ga abun nan na Allah ne ba nau ba ne? Sai sake cewa
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Annabi Nuhu ya sake cewa wa ya qawmi, ya ku jama'ata, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku yi istighfari mina shirki, saboda shirka da kuka yi da can, ku yi ta roƙo Allah shi gafarta muku. Kun yi banna kan, amma dai daga inda kuka gane kuskure ne to ku bari kuma ku ta roƙon shi gafara. Bayan kun yi wannan, sun matubu ilaihi, sannan ku maido al'amuran ku gaba ɗaya ga Allah, bi ɗata ku ma Allah da'a. In kun yi haka nan kun biya shi kuma Allah abin da zai maku, yursilu sama'a, ya sako muku ruwan sama mai albarka mai yawa. Wa kanu qadamuni quhu, a wannan lokacin a hana su ruwan sama. Alaikum, gare ku midara ruwan sama mai yawan zuba mai yawan albarka. Bayan wannan, wai zai dukkan kuwata, ya ƙara muku ƙarfi, ila quwwatikum, zuwa ga ƙarfin ku. Bayan kuna da ƙari ya ƙara muku ƙari, bil mali, ƙarfin dukiya, walwalo da ya ƙara muku ƙarfin ƴaƴa. Ka gani? Wala tatawallaw mujrimin, kada ku ba da baya kuna masu laihi, mushrikina, kuna masu hada wani da Allah a wajen bauta. Qalu
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Qalu, sai suka ce mai ya Hudu, ya kai Hudu, ma ji ita na bai bayyana tan ka zo ka ce mu kai annabin Allah ne, manzon Allah ne, ba ka zo mu da hujja ba, to ka zo mu da hujja ala qaulika, akan magana ka cewa kai annabin Allah ne, manzon Allah ne, sa'an nan mu yadda. In ko baka zo, wa ma nahnu bi tariki alihatina, mu ba za mu zama masu barin allolin da iyayenmu suka bauta muwa ba, kakannin kakanninmu suka bauta muwa ba, an kaule ka dan magana ka kurun da rana tsaka. Kawai daga ka zo ka ce mu Allah aiko ka mu bauta mu goma ka mu bari. A'a, in dai kana so mu bari ka zo mana da hujja, amma in ba haka ba kurun kawai yanzu kai tsaye ka zo ka ce mu bauta mu gumaka, bata gumaka na ita ce ta gada mu gadin gadin, kawai daga zo ka ce sai mu bari. A'a, wa ma nahnu laka bi mu'minina, mu kan mu zama masu imani da kai ba, sai dai ka sake wani shiri. To sai Allah ya ce
إن نقول إلا أتريك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
In naqulu, mu babu cewa komi dangane ga sha'anin ka ya kai Hudu, illa ataraka ba'ru alihatina, gumakanmu da kake suka, gumakanmu da kake kushewa, har sun yi wushi wani abu daga cutar wasu ya same ka, sun rikita ma kwalwa, sun ɓadda ka, sun sa ma motsuwar kwalwa, ka zama mahaukaci saboda ai suna jin abin da kake yi, sun ebo wani abu daga cikin ikonsu sun watsa ma, ka haukace, ka zama mara hankali. Ka gani a fa hauluka lisanaka iyaha fa anta tazibun. Qala, sai annabi Hudu ya ce a a, inni ushidullah, ina shaidar da Allah, ina sa Allah zama shaida alayya gare ni, wa ashhadu, kuma ku shaida ku karin kanku, inni bari ni kan ku kutacce ne mimma tushrikunahu, ga abin da kuke hada Allah da wani a wajen bauta. Dangane ga bauta ma gumaka ni na kuɓuta, ba ruwa na da bauta ma gunki, ba ruwan gunki da ni, ba ruwa na da gunki, ku sai ku abin da za ku yi. Min dunillahi, min duni ko na karanta wannan, min dunihi, baitin Allah. Kuma abin da zan gaya muku, baki duni, ku zo ku haɗa dubara ta halakar da ni, duk abin za ku yi na ku tungula da kulle kulle da kulumbutu na ku ga halaka ta, ku je ku yi jami'a baki ɗaya, an tunku kanku da gumakan waɗanda kuke bauta ma, wa kuna ta sun sha da wata cuta. To duk dubara ku ta halakar da ni, ko ku kashe ni, ko ku bambin dina, ko ma ku duk abin da za ku yi da ku da gumakan duk, ku zo ku tattare wuri guda ku yi mani. Sun malatun zuri ni, kada ma ku saurara mani, kada ku saurara ku je ko in ce na tuba, a'a, kawai ku afka min da musibar ku in kuna da iko ku. To mu je.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Annabi Hudu ya ce inni tawakkaltu, ni kan na dogara, na ɗauka na ɗungurungun na mika alallahi ga Allah, rabbi Allah nan mahalicci na, rabbukum mahalicin ku, ma min dabbatin, ba wata dabba da ke tafiya bisa doron ƙasa, illa huwa akizun bi nasiyati, fa ce Allah da ya halicce ni ya halicce ku ya aiko da manzanci wurin ku, shi ke riko bi nasiyati hada makwarkwadarta, ma'ana ai maluka shine mamallakinta, wa qahirwa shine marinjayinta. Kenan fala nafu, babu amfanarwa, wala dararu, babu cutarwa, illa bi izini, sai da izinin Allah. Wa kusan nasiya nan an keɓe ƙwaƙwalwa makwarkwada ko aka ambace ta ita kadai, la'anna man ukiza bi nasiyatihi, don aka kama makwarkwada tai, ya kunu fi za gayatu zulli, ya shiga cikin matuƙar ƙasƙanci. Inna rabbi, lalle Ubangiji na mahalicci na, ala siratin mustaqim, yana kan tafarki madaidaici, ai dariqul haqq, hanyar gaskiya, wal adl, da adalci. Shi ko gunki ba ɗaya daga cikin wannan. Don
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا.
إن ربي على كل شيء حفيظ.
Yace fa in tawallau bi hasabi ihdata aina ko fa in tatawallau, in kuka bijire kuka ba da baya ba ku yi imani ba ko, ya ce to faqad ablagatukum wa ursiltu bihi ilaikum, ni dai na riga na yi na wadan na isa da abin da aka aiko ni da shi ilaikum zuwa gare ku. Sai Allah ya kashe ku ya halaka da ku duka, wa sakalifu rabbi, Ubangiji na ya maye gurbi ku ta qaumin wasu jama'a gairakun wasun ku waɗanda ba ku ba, kuma wala tadurrunahu shay'an, kashe ku bai cutar da Allah komi. Kaga mulkin Allah saba da mulkin mutane. Yanzu ya Buhari shugaban kasa ya kashe jihar Katsina kuro, yasa aka zo aka kashe mutanen jihar Katsina, ai duk duniya sai ta ji ko, kuma sai ka ji shi hek. Wani babban babban wuri ne aka gina na zalunci, ba kafa ta ake zalunta wurin. Ni ko ƙasar Holland wurin ne yake, to sai ka ji an kai Buhari sai a ce ya zo ya kashe mutanen jiha ba tare da wani abun mai suka mai, ya zama dan ta'adda yayi kaza. Amma Allah fa in ya kashe duniya duka akwai wanda zai ce mai kai Allah yau me suka yi ma ka kashe su, ko akwai shi a gani? Ba wanda zai biyo ba ya ce ma Allah me yasa kai kaza, aka wa mai kwamitin bincike ayi kaza ayi kaza. A gani? Inna rabbi, lalle Ubangiji na, ala kulli shay'in hafizun, kiyaye ne mai tsarewa tsuratsut ala kulli shay'in ga dukan komai. Don komai kake Allah na nan tsuratsut ya tsare ka. Tunda ko ka san ka, in ka san haka ka da haka, to duk abin da zaka aikata da abin da zaka faɗa, ka faɗa alheri, ka aikata alheri. Tunda dai ka san Allah tsare ki tsuratsut kwaf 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 tare da kai. To sai Allah ya ce ni
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala ma ja amruna, yayin da azaban mata zo mutanen Hudu, Adawa kenan ko, najjayna Hudan, sai muka tseratar da annabi Hudu shi kai ne karen kanshi, wallazina amanu ma'ahu, muka tseratar da wadanda suka imani tare da shi, bi rahmatin, da wata irin shiriya wadda ta fito min na gare mu inji Allah. Wa najjaynahum min azabin galizin, muka tseratar da annabi Hudu da magoya bayan shi daga wata irin azaba mai kauri, shadidin mai tsanani. Fal inja'ul awwal, tseratarwa ta farko, min al'azabi, da azaba, azabar duniya, wa huwa rihu, aka sako iska halakar da kowa banda mutanen Hudu da shi kai ne. Ka gani inda Allah ke cewa saharaha alaihim sab'a layalin, Allah ya sako ya releasing wannan iska kwana bakwai darere bakwai har zuwa ƙarshen aya. Fa asaba musayhatun al-arba'a, wata kuma irin tsawa ta same su ranar Laraba, lisamani baqi min Shawwal, Laraba ta ƙarshe ga watan Shawwal. Wa kana taqulu min anfi wal wahidi, wannan iska sai shiga cikin hancin mutum, waya kaduju min duburihi, sai iskan ya hito cikin dubura tai, iska na shiga mata baka tanci sai ya hito cikin dubura. Fa rafa abu sai ɗaukaka mutum, duk yadda ba da yake da ƙari sai ai koli koli ai sama sama da shi filjawi cikin sararin samaniya. Waya zai sai a kado shi Allah lare bisa doron ƙasa. Jiko yadda mutum ba'a da yake, ba'a da in ya kai ƙari ne kamu 60 ne tsayi ne, kwaɗi ne kamu 40 ne, amma da iskan ya zo shiga ta baka ta hanci sai ya to ta dubura, sai ya sama sama da adi, sai ya bugo shi ƙasa, sai ya ƙille hannu daban, kai daban, gwiwa daban, cinya daban, gangar jiki daban. Kowa ya ji tsoron Allah. Duk ƙarhin mulkinka, duk ƙarhin dukiyarka, duk ƙarhin faɗa a jinka, ba kai ƙarhin Allah ba. Tseratarwa ta biyu kenan ko? Wal in ja'u sani, tseratarwa ta biyu mun yi ta farko ko wanda aka tseratar su daga azabar duniya. Wali zalika wasafa bi shidda, saboda haka Allah ya siffanta wannan da tsanani. To sai Allah ya ce
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tilka adun, ya ishara zuwa ga wuraren zaman su baya halakar da su. Ya ce wa tilka adun, wancanan ka adawa ne, nan wurin zaman su ne, nan gidan wane ne, nan gidan wane ne, nan gidan su wance ne. Ka gani? Fasihu fil ardi, Allah ce ku tafiya bisa doron kasa, wanzuru ilaiha, ku riƙa dibi zuwa ga kuhan alƙarya da aka halakar da adawa, ku gani ya isa gani ga wane ya zama tsoron Allah ga wane.
Sai ya siffanta mana halansu, fa kala, sai Allah ya ce, Adawa kun gansu can kufaifansu, jahadu bi ayati rabbihim, sun musanta, sun karyata ayoyin ubangijinsu, wa asaw rusulahu, suka saɓi manzon Allah annabi Hudu. Aka ce rusulahu ko an ce jam'i ko nan ya zo da shi ga jam'i dami, domin duk wanda ya karyata manzo ɗaya ya karyata sauran. Dami dan duk abu ɗaya suka zo da shi shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ko a gani. Wattaba'u amra kulli jabbarin anidin, sun bi al'amari, sun bi umarnin dukkan wani kangararre mai tsaurin kai, wanda ake gaya ma gaskiya gane gaskiya ce aka gaya mai, ko a nuna mai gaskiya ya gane wacce gaskiya ce, amma ya ki yadda ya ki bi. To mu ji.
ألا إن عادا كفروا ربهم وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود.
Allah madaukakin sarki ya ce wa utubi'u fi hadhihi dunya la'anatan, cikin wannan duniya ana bibiyar tsinuwa da la'anta da wanda ke fitowa daga mutane. Duk su da aka karanta sai a ce Allah wadare, Allah ya la'anci mutanen annabi Hudu, Adawa. Nan duniya kenan ko? To ko na musibar ta duniya kullum da amince mutum a ce Allah ya tsine mai albarka, ai azaba ta isa. So me tabi ce Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar tashi alkiyama, nan ma la'anta za ta tabbata ala ru'usul halaiqi. Kwara na kallo, kiyashi na kallo, gwano na kallo, kunama, duhu ana kallo, tsuntsaye da dabbobin gida da na daji da mutane da mala'iku da aljanu, kowa yana kallo da ana wuri guda. A ce ala, ku saurara, inna adan kafaru, adawa sun kafirce, sun yi musan ubangijinsu da ya aiko annabi da manzanci. Ala, ku saurara, bu'udan nisanta ta ƙara tabbata, ta ƙara nisa, la'adin ga adawa qaumu hudun, mutanen annabi Hudu. Wa la'anatu, menene la'anta, menene tsinuwa? Hiyal ibadu, ita ce nisantarwa an rahmatullahi, daga rahama Allah, wala halaki da halaka. Inda Allah ke cewa ala bu'da la'adin takarrara, ya maimaita wannan ne, la'ana bi ma'anar la'ana, wal fa'idatu fi dilalatu ala nihayati ta'kid. Wannan nahu to mu je.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض وستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
To haihuwan annabi Hudu ya dakata daga nan, sai wani haihwai sabo na haihuwan Annabi Salihu dan Samudawa. Allah ya ce wa ila Samudu, zuwa ga Samudawa su ma mun aika masu. Wa muka aika masu? Allah ya ce a hahu dan uwansu. Samudawa su ne Adawa na biyu, wa adal ula mutanen annabi Hudu, Adawa na biyu su ne mutanen Annabi Salihu. Ka gani shi ko Samudu da aka ce kakansu ne, wasu miyar bihi biyar kabila, a ambace su da wannan kabila li shuhurati, saboda shahara tai. Wa bainahu wa bain Salihu, tsakanin shi da Annabi Salihu hamsu ajdadin, kaka biyar ke tsakaninsu. Wa bain Salihu, tsakanin Annabi Salihu da annabi Hudu, shi ko mi'atun wa samanuna sanatan, shekara 180 ke tsakaninsu. Wa Samudu, shi Samudu hum sukanul Hijr, su ne masu zaman wani rukuki, makanin wani wuri ne tsakanin Sham da Madina, tsakanin ƙasar Siriya da Saudiya, nan wurin yake. In kana yawon shaƙatawa kana sayyahu, to in ka je aka je da kai yawon shaƙatawa za a ce ka ga nan wuri kaza ne, za ma ka gani rubuta, an sa allo, an sa lawhatul ilana a rubuta nan wuri kaza ne, ina ka iya karatu, nan wurin da aka kaza ne, aka kaza, aka kaza, in dai ka je wurin sai ka ƙara gode ma Allah, kana ji abu cikin Qur'ani gashi ka gani ne a gani. To mu ha misala ko da dan uwansa Annabi Salihu da ya je shi ma kala sai ya ce musu ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullah, ku bautata ma Allah shi kadai, ku kadai ta Allah a wajen bauta, domin malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani Allah abin bauta face Allah nan da ya halice ku. Huwa an sha kun, shi ya kage halitta ku da babu ku, min al daga ƙasa, Bi khalqi abikum, ta na farko dai halicci baban ku Annabi Adam, wanda duk wanda ka gani mutum ta tsatso ne yayi to ko baki ko hari. Wasu amarakum, ya raye da ku fiya cikin ƙasa, ja'alakum, ya sanya ku ammaran, masu raya ƙasa da shuke-shuke da gine-gine, tazkuruna biha, kuna zama cikin ƙasai. To saboda haka fastaghfiru, ku nemi gafara Allah mina shirki, daga barin shirka da kuka yi. Bayan kun yi wannan, sun mutu ku maido al'amuran ku ilaihi, zuwa ga Allah, bi da'ati, kuma Allah da'a. In kun haka nan kun biya. Inna rabbi qaribul, lalle Ubangiji na makusanci ne ga halitta tai, bi ilimi, kuma da ilimi nai. Sannan kuma Allah mujibu, mai karɓa addu'a ne da man sa'alahu, ga duk wanda ya roki Allah. Saboda haka bayan Allah, mu yi ta roƙon Allah lahiya, mu yi ta roƙon Allah arziki, mu yi ta roƙon Allah aljanna, dan duk nashi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mamakin wanda zai tsaya wuri ɗaya ta roƙon Allah, ya ta roƙon Allah, ya gama duka bai roƙi aljanna ba. Ina mamakin wanda zai ta roƙon Allah har ya tashi daga roƙon Allah ne bai roƙi Allah shi kare shi kan wutar jahannama ba. Annabi ce ina mamakin wannan mutum. Kaga sai mutum ya roƙi duniya, ya roƙi kuɗi, ya roƙi mulki, ya yi kaza, ya kaza, amma bai ce Allah ka sani aljanna, Allah ka tsare ni da wuta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan mutum na ba ni mamaki. Me ake nema? Me ake nema a cimma guri? Aljanna. Me ake nema tsari gare shi? Wuta. A gani to mu je malam.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهينا أن نعبد ما يعبد آباؤنا أتنهينا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Wa qalu, sai suka ce ya Salihu, shi ne ko? Ya Salihu, ya kai Salihu, kada kun tafi na marjuwan, da dai muna ƙaunar ka, muna ganin kai yaron tsihi ne, zaka tashi yaro mai ladabi da biyayya nan cikin mu, ba mu taba raba ka gaddama da kowa ba, ba mu taba raba ka dambe da kowa ba. Narju, har ma muna ƙauna an ta kona sayyida, muna cewa wannan wata rana shi zai zama shugaban garin nan, in ma zaɓe za a yi shi za mu zaɓa ya zama ciyaman ɗin nan garin. Ka gani kaula haza, gabanin ka fara kirkiro wannan wa'azin, kai ta dama mu lissafi kana ba mu takaici, mu da ta muke kai yaron kirki gaba kuna yanzu kai na inda kake atana hana ka isa ka zo ka hana mu anna abu da mu bauta ma ma ya abu da aba'una, abun da iyayenmu ke bauta ta ma min al-usana da gumaka. Mu ba mu taba sana ana bauta ma Allah ba, sai yanzu ka zo nan da rana zaka kiri kiri dan tsurun da kai ka ce mu bari. Wa inna na lafi shakki min mata da una ilaihi, lalle mu muna cikin shakka, muna cikin wani irin kokonto dangane ga abin da kake kira mu zuwa garai mina tauhidi, na tauhidi, muribin shakka kuma mai ƙara ƙwaka da mu cikin shakka da kokonto. To mu ji.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير.
Ƙala Annabi Salihu ya ce ya ƙaumi, ya ku jama'ata, ara'aytum, ku bani labari, zan tambaye ku, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin, in wa'azin da na zo da shi na kasance ina kan hujja bayyananna cewa min rabi, daga Ubangiji na na samo wannan saƙon, wa atani min rahmatan, kuma ya bani annabta da manzanci daga gare shi. Shin in na rage wani abu, in na ɓoye wani abu, fa man yansuruni, in Allah ta ce zai azabtar da shi da ni, wa zai zo ya sa mani rigar kariya min Allah daga azaba Allah? Domin kun ga Allah shi aiko ka da abu ka ɓoye ka ki hudi ma mutane, wannan laihi ne, Allah zai azabtar da kai. Tun gashi Annabi Salihu ya faɗi. Ashe Allah ya ba malami ilimin da zai koyar da jama'a, ya musu wa'azi, ya dora su hanya daidai, ya kwabar da su daga hanyar da ba ta daidai ba, sai ya kiya da azana lahiya da shi, su aikata aikin da ba daidai ba ya ce musu daidai ne. Ashe kuskure ne, gashi Annabi Salihu ya faɗi. Wa zai tsare ni daga azaba Allah in asaituhu, in na saba mai? Saban a nan wurin ga hanyar da Allah ya aiko shi da ita, ya kyali ya ba su ta kiɗin gibin su. Wa ma tazidu da ni, fa ma tazidu ni, ba abin za ku daɗa mani. A gani bizalika, da wannan gaira tasiri in banda ta bazuwa kadda da ni ko da za ku, domin inda lokacin da Allah zai kama ni da azaba ba da ganin kowa mai kare ni daga gare ku. Sai ya sake cewa
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Suka ce to kai Salihu, in dai kai Allah ya aiko ka manzo, to ka zo mu da aya. Amma da labarin Musa zo da manzanci, amma ya zo da taguwa da sanda da abun nan da hannu da wasu sauran ayoyi guda shidda waɗanda suka zama guda bakwai suka zama tara. Mu ma ka zo mana da wani abu mana a gani. Sai ce to wa ya kame ya ku jama'a ta hazihi naqatul lahi lakum aya, wannan taguwa taguwa Allah ce kuma aya ce gare ku, taguwa Allah ce kuma aya ce gare ku. A gani ya nuna masa ya ce kun ganta na aya Allah ce, fazarwa ku fatta, ba bugu ba zagi ba kwaba ba tsana, ta akulu ta ci ta sha ta warkata fi arlillahi bisa doron ƙasa Allah, wala ta masuwa bi su'in, kakku kusa kakku kusanta kakku sake ku shahita da wani abu na cuta, a ƙaran ku soke ta ko ku bankaɗe ta ko ku jihe ta ko ku mata tsawa. In kuka yi ɗaya daga cikin wannan fa ya akuzukum, shi kuma Allah sai ya kama ku da azaba, wata irin azaba karibe nan kusa. Dan kuka yi mata wannan ba daɗewa za ku ga abin da ba shi ba ne. Ya Allah ya ce
فعقروها فقال تمتعوا في ديركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Allah ya ce fa aka ruwa sai ko suka soke ta, a ƙara qudarun bi amrihim. Nan dai hadisin manzon Allah bai tabbatar mu da cewa qudaru ya soke ta ba, amma malaman tafsiri da dama sun rubuta wannan. Babu ta ina suka samu, babu inkarin, sai mu ƙyale su, Allah saka musu da alheri. A gani ke za da nake ce maku in ana tafsirin Qur'ani ana so a yi taka tsantsan da ya jawo maganganu barkatai, kada Isra'iliya ta shigo ko ƙarya a ƙarya a jingina ma manzo Allah ko Allah. Nan an ce ƙudaru ne, amma duk malaman hadisi sun bincika sun bincika ba inda aka ce ƙudaru sunan wanda ya soke taguwar nan. Allah da ya ce fa aka ruwa sai suka soke ta, sai Allah ya shiru. A gani to kaga a kwalkwalo a gano sunan wanda ya soke ta wannan to wani abu ne na daban. Da aka zo Annabi Salihu ta sokaka fa qala sai ya ce to tunda na ce ka ku soke ta kun soke ta, tamata ku ku zauna ku rayu ku ji dan daɗi kaɗan fi darukun cikin gidajen ku kwana 3, sannan za a halaka da ku. Zalika wa'adun, wannan wa'adi ne na kwana 3, bayan kwana 3 a soke ku gada makazubin wanda baban ƙaryatawa ba fi ciki nai waqi'un, al'amarin ya abku, wa sadiqun, kuma al'amarin gaskiya ne, bayan kwana 3 aka halakar da su. Shine Allah ke ba mu labari ya ce
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
Allah madaukakin sarki ce falamma ja amruna, yayin da al'amarin halakawan mu ya zo mu mutanen Annabi Salihu, Allah ce najjana salihan, sai muka tsirata da Annabi Salihu shi kai ne, wallazina amanu ma'ahu, muka tsirata da waɗanda suka imani tare da shi. An ce wa mutum ya kai 4,000, ai kun ga samu mutane haka ne ko? Allah ce maka tsirata da su bi rahmatin minna, da wani jin kai gare mu. Wannan daina muka tsiratar da su Annabi Salihu da mutane ne min hizi yau ma izin na kunyata wannan yini, suka masu ji kunya ba. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka da ya halakar da mutanen Salihu tsirata da Annabi Salihu, huwa alqawiyyu, shi Allah shine mai tsananin ƙarhi wanda duk abin da Allah ya ce zai yi ba mai iya kindaya mai. Al'azizu, mabuwayen sarki faskararren mai sarauta da ba yi mata hawaye. Algaliba Allah marinjayi wanda ya rinjayi komi, Allah kuma ya rinjayi kowa. Wale wanda ake ba wannan labarin, ana ba da labarin nan ne ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ake ba wannan labarin. Wa wannan kuma ƙarin bayani ne akan kissai. Wa akazal ladzina zalamu.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aka zallaze na zalamu a saihatu, sai tsawa ta kama waɗanda suka kafirce suka yi zalunci, tsawa ɗaya aka musu ta kama su. Allah ce fa azbahu, suka wayi gari fi diyarihim, cikin gidajen su, Jasimi na duddurkushe Allah da kafa kowa akan gwiwa tai, mayyiti na matattu kowa akan gwiwa ya mutu, kowa ya mutu tsugunni. Dan Allah mutum mai ne mutu tsugunni akwai alamar rahama gare kowa daga cikin mutanen Salihu tsugunne ya mutu. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce
كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمودا كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
Allah ya ce in ka gansu saboda sun zama tattaka, ka annam ka ce dai su lam ya ganau kamar ba su taba zama ba, suka sharale suka katalle fiya cikin gidaddajin su, sun koyi abin da suka yi. Samudawa sun yi abin da suka yi, mutane ne masu ƙarfi, mutane ne masu ƙwarewa ga sana'o'i, suke sassaka duwatsu su yi ciki da falo, su yi magewayi, in mutum ya tashi sai ya ɗau abinai ya ta ya canza mai wuri, a gani ya aje su inda yake so, lokacin ɗari su kai wannan ƙasai, lokacin bazara su kai wannan ƙasai. A gani duk abin da ake yi a ji daɗi bisa doron ƙasa saboda sun yi. To amma lokacin da halaka ta zo musu wa Allah ce ka allam ya ganau kamar ba su taɓa zama fiya cikin gidajen su. Allah ce Allah ku fataki ku ji, inna samudan kafaru rabbahu, lallai samuda sun kafirce ma ubangijinsu lokacin da ya aiko annabi sallallahu da manzanci suka karyata. Ala ku sake saurarawa ku ji, bu'uda nisanta daga rahama Allah ta ƙara tabbata li samudu ga samudawa mutanen Annabi Salihu. To sai Allah ya ce mi
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بإجل حنيذ.
Allah Tabaraka wa ta'ala mahalicin komi mahalicin kowa ya ce wala kata hakikatan tabbas ja'ar rusuluna, manzanninmu na mala'iku su guda uku ne akan wani ƙauli, shine ƙaulin Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara mashi yadda. Suka zo mala'ikun nan guda uku suka zo a sura samari masu kyawun fuska, suka biyo gida Annabi Ibrahim bil bushra, su mai bushara, su mai bushara, albishirinka zaka yi da Isaka, zaka yi da Yaqub ba da hu bayanai. Kalu da suka zo gida ne suka ce salamun alaikum, da ita ce gaso musulunci tun tali tali. Kala ya ce salamun alaikum kuma ai baki ne ko? Annabi Ibrahim bai wata wata ba, an ja abi jilin sai da ya zo musu don dan maraki hanizin gasashe, an gasa shi bisa wayar gishin nama mashawiyin wanda aka kawace shi aka gasa shi, ya zo da yaji da wuƙaƙe tun da baƙi ne ko? Annabin Allah abincin rana an yanke maraki mai daɗin nama ko? Annabin Allah ne, manzon Allah ne, amma da ya baƙi me ya kawo masu? Minista cikin ministocin Najeriya ai mai wannan don ranar duniya an ke mai maraki shi da iyali ne kurin minista. Amma kun ga wannan annabin Allah ne bai san ma da zuwan baƙin ba ko ba a yi tsammanin zuwan baki ba, an yanka ne a cikin gida kurum. Sai ga Annabi Ibrahim ya rungumo da shi da mata sai Saratu, sun rungumo, ta kama nan ya kama nan, maraki ne gasashe aka kawo, aka diba aka ga baki ne, to kowa ga wuka ga yaji. To fa bai san mala'iku ba ne ko? Ka gani? To ba me yasa ake cewa malamai ba su jin daɗi? An kaga malami na jin daɗi, ya sa riga mai kyau, ya sa wando, ya yi guga, ya yi karin hula, ya yi kaza, wai ba malamin kirki ba, in jiwa. Duk malantaka shi, duk wali taka shi bai kai annabin Allah ba. Dan wali taka na ƙasa ga manzanci ko? To kun ji abin da shi annabin Allah manzo ya zo ma bakin da ba hawa ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba ga zuwansu. Ka gani yau da an san da zuwan so me za a yanki? Kaga gara sai ta haka ko? Ya kawo ya aje shi da mata tai. A gani? To sai Allah ya ce mi
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
To To an kawo nama da abin da za a ci nama ko? To falan mara a aidihum, yayin da Annabi Ibrahim yana kaikaita idanun shi, yana kaikaita idanunsu, yana kallo, ashe ba su cin naman. Hannuwan waɗannan baƙi la yasilu ko ta la tasilu ilai, ba su isa ga nama bari su ci. Na kiran sai ji tsoron su, ya ji tsoro ce to waɗannan kuma waɗannan irin baƙi ne, an kawo musu abincin rana sun ƙi ci. Amma fa aujasa, sai ya ɓoye wannan tsoro fi nafsi, cikin rai ne shi Annabi Ibrahim. Ashe kaga annaba ma suna jin tsoro. Ta nake da Annabi Musa ya ga masu dabo masu tsahi sun kawo sun yi mace zai sai ji tsoro. Annaba na jin tsoro ko? Yaushe muka yi magana mushrikan Laraba sun bi manzon Allah shi da Abubakar radiyallahu anhu ko, suka ji tsoro suka shige cikin kogon dutse. Annaba na jin tsoro ko? Yawwa. To Annabi Ibrahim sai ji tsoron waɗannan mutane, amma wa aujasa fi nafsi, sai ɓoye tsoron cikin rai nai minhum gare su, hifatan haufan wa inna ma hafa minhum. Annabi Ibrahim ya ji tsoron waɗannan baki, ka gani, limtina'ihim min da'amihi, dan ka kawo ma mutane abincin ka sun kici. To kila dai ko rena abincin sa kai, kila ba irin abincin da ya kamata su ci ba ne. Misali, kai bako na ciyaman na lokal gamma, an yi maka dambu sai ka kawo mashi, ya zo gidanka ya sauka gidanka, kai ko dambu aka yi ma aka sa zogale ko tafasa, sai ka ibo ka ce wa ciyaman ranka daɗe ga sai dai yabo ruwa a kamai ko in ce Allah bai ga dai ruwa ko in kuwa zuwa rutse ne ina ce sai ya ci, to shi ke na wannan shi. To sai ce to kila rena abincin nan suka yi waɗannan baƙi ko ban dai san irinsu ba. Sai ma dai ji tsoron to kila ko sun zo da wani ha'inci. Akan al'adar maha'inci baya cin abinci daga cikin abincin da aka bashi, bai ci. A wannan lokacin la ya arifu annahum mala'ikatun, shi Annabi Ibrahim bai san waɗannan mutane mala'iku ba ne farko al'amari. Wali za qaddama lahum da'ama, kawai da ganin mutane sai ka masa abinci. Ai mala'ika na rikida mutum ko? Mala'ika na rikida mutum, aljani ma yana rikida mutum. Bambancin rikidar da aljani ke yi ya zama mutum ko ya zama dabba. In aljani ya zama gamshika, ka sa takobi ka sa gamshika na aljanin ka kashe. In aljani rikida sa ka kama sannan ka yanke aka hede ko ka taci kun ci nama aljani shi ko ka canyi. Amma mala'ika fa, in mala'ika ya rikida sa ko rikida zakara ko rikida wani abu ko rikida rago aka kada aka yanke, mala'ika ya yi shi kun ci rago. Mun gane wannan ko? To Annabi Ibrahim ya zo da ya san mala'iku ne, ai ya san mala'iku ba su ci ba su sha. A gani li ilmi ya annal mala'ikata, mala'iku la ya'kuluna ba su ci, wala sharibuna ba sa sha. A gani wala ma kafa minhu, yayin da Annabi Ibrahim ya ji tsoron waɗannan mutane, qalu suka ga ya ji tsoro, sai suka ce mashi bawan Allah la takaf, kaka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi ludin, mu ba mutane ba ne, mala'iku ne, an aiko mu zuwa ga mutanen Annabi Ludu dan mu je mu halakar da su, dan abin da suke ya sha kan kowa luwaɗi suke. Cikin abubuwan da Allah ya tsana a rayuwar duniya ga mutane tsagera luwaɗi. Mai luwaɗi abin kyama ne, wallahi tallahi kwadda kashi da mai luwaɗi. Kashi yanda aka yi shi yanzu ɗanye, wallahi ya yi luwaɗi daraja, ya yi mai luwaɗi daraja. Ka gani? Dan ba shi ba ba rahama Allah ba, wanda ya goya mai baya ma ba shi ba ba rahama Allah ba. Yo abin da Allah sa aka mata irin mugunya halakar zuwa, an kama mutum yayi wannan, ka zo ka goya mai baya, kai waye? Eh? Ka ce Allah ma da ya haramta wannan mugun aikin bai kyauta ba, kai zo mu ce kai ta abinka, ba haka ba ne? Allah sauke. To sai Allah ya ce a wannan lokacin wa mar'atu
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
A wannan lokacin wa mar'atu, mata Annabi Ibrahim Saratu, tana nan tsaye tana jin yadda mijin take tattaunawa da waɗannan mutane. Ka'imatun tana tsaye tana hidima, bayan ta kawo nama, ta kawo yaji, ta kawo ruwa, ta yi menene ta ka gani?
Falaika sai ta yi dariya, ta yi dariya don suna da labarin abin da mutanen Lutu ke, mutanen Sadum, yana bakanta ma Saratu rai tare da mijinta Annabi Ibrahim. Ka gani? Kuma an ce ta yi farin ciki ne don ta ji tsoron da mijinta ke yi da ita ya gushe. Waɗannan mutane dai ba macuta ba ne, ga manufarsu, ga ita aka aike su nan biyowa suka yi. Ka gani? Fa basharnaha, Allah ce sai muka mata bushara bi isa haka cewa ke Saratu da ba ta taɓa haihuwa ba, juya ce ko? Bayan mun tafi Allah zai baki ɗa Ishaqa. Bayan ki haihi Ishaqa kin yaye, ha gani, sai ki samu Yaqub wanda shine uban Yahudawa, shine uban Banu Isra'ila. Ka gani? Ai wa habna ha Yaqubu wa min wara'i Yaqubu Ishaqa. Ka gani, inji Allah. To mu je.
قالت يا ويلتي آلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Ta ce kai, waɗannan baki waɗannan irin baki ne? Ya wailati, ya kai suna wailati ko wailana, kalimatun kalma ce ta larabci, to kalu ana faɗinta inda amrin azimu, a wani al'amari mai ba da mamaki. Sai mu ce kai suna. Ta ce a alidu, yanzu ku bakin nan ku ce in haihu, ni ɗin nan in haihu, wani ajuzun gani tsohoi tsohoi da ni, ina da shekara 99, a ce tsohuwa shekara 99 ta haihu. Wa haza, wannan mamijin nawa shahan shi ma tsoho ne tuku tuku, kun gan shi, shi ma na in kuna so ku ji shekara ta 120. Yaya za a yi tsoho ɗan shekara 120 ya haɗu da tsohuwa ya shekara 99 su haɗu su yi mu'amala aure su haihu? Ya za a yi haka nan? Kun ga ta haɗu abin kan mamaki ko? Inna haza, kai lalle wannan albishin da kuka yi mamu da ni da mijina, la shay'un, wallahi wani abu ne ajibi mai ba da mamaki. A ce an yi ladu waladan min alharamaini, a ce a samu haihuwa ɗa daga tsahi tsofaffi guda biyu tuku tuku su haihu bisa ga al'ada ko iko Allah fa ya yi haka. To mu je.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Ƙalu, sai mala'iku suka buɗe bakunan suka ce a ta'ajabi na ke yanzu ki yi mamaki min amrillah, daga al'amarin Allah, ƙudurar Allah, ƙaddarar Allah, ki yi mamaki kanta. Fada ulaha, sai suka yi mata addu'a, wanda zauja suka mijinta addu'a, wa mashtamala alaihi, da duk abin da ke cikin tsatsansu, inda suka ce rahmatullahi, rahma Allah ta tabbata gare ku, barakatu, da albarkokin Allah su tabbata gare ku, ya ahlul baiti, ya mutanen babban gida, babban gida gidan Annabi Ibrahim kenan. Ku mutanen gida annabin Allah, da rahama Allah da albarkokin Allah marasa iyaka su ƙara tabbata gare ku, ke Saratu, ke da Annabi Ibrahim mijinki. Innahu, irin yadda sha'anin Allah yake, lalle shi Allah hamidun, abin godiya ne ga ayyasta hikku an tuhuma duhu, Allah ya cancanci a gode mashi. Ka gani, listifa'ihi lakum, saboda ya zaɓe ku da ke da mijinki. Sa'ana Allah majidun, mai girma ne, mai girmama wanda yake so ya girmama ne, ko a ina yake, ko ta kasa yake, ko dan wani, ko jikan wani. Ka gani? To haisu bashara lakum, yayin da ya muku bushara bil walidi, samun da, ba'da al bayan tsuha. To sai Allah ya ce mi?
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce falamma zahaba an Ibrahim ar-rau'u, yayin da tsoro ya ebe, yayin da tsoro ya kuranye cikin zuciya Annabi Ibrahim, waja adul bushara, sai ga bushara ta biyo baya bil walada, da samun da. Sun masami amirhum, sannan sai ji wata magare su, sai ji wata magana gare su cewa waɗannan bakin ta su ba iyakarta nan ba. Innahum ja'u aidan, sun zo ne hanya ta biyo da su, li'ilaki qaumi Ludin, dan su halaka da mutanen Ludu masu luwaɗi.
Dada daga nan da ya ji irin yadda ya gane mala'iku ne, ya tabbatar da mala'ika ɗaya zai azabtar da alƙaryar Ludu, ai ba su ma isa ba. Dan da ne sai tausayi ya kama shi, tausayi dan da ne sai shiga cikin fi kalbi, cikin zuciya annabin Allah Ibrahim. Ka gani shari'a sai ya shiga yujadiluna, yana jayayya da mu, yana jayayya da manzanninmu mala'ikun nan cikin sha'anin mutanen Annabi Ludu. Wallazi hamalahu ala mujadalatina, abin da ya sanya Annabi Ibrahim ya shiga yana garkan dami dangane ga al'amarin mu shine inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim la halimun, wallahi mai yawan mai da al'amura ne ga Allah. Annabi Ibrahim awwahu, mai yawan mai da al'amari ne ga Allah, mai yawan kaskantar da kashe ne ilallahi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Munibun, mai yawan mai da mai yawan komawa ne ilaihi ga Allah. Fada laban shimkata, sai ne ceto alaihim gare su, wata shafa'u lahum, ya nemi ceto gare su, sai ba ku tausaya musu, la'allahu yu'minuna, mai yiwa in an ƙyale su imani, duk luwaɗin nan da suke ku ƙyale su, wata rana za su imani. Kun ga shawara ce ne ba da ko in ma ba su imani ba, aw yuladura mumini ne ko kuma sahi muminai, tunda duk ba a taruwa a lalace, tunda duk yadda jama'a ta lalace aka ce kai iri kaza duk mutane a samu mutumin kirki cikin su. Fa qala al mala'ikatu, sai mala'iku nan suka ce:
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Mala'ikun ne suka hito dai karar suka ce: ya Ibrahim, ya Annabi Ibrahim, a aradu an haza, wannan gardan dami da kake tsakaninmu da kai ta cewa a kada alaka da mutanen Ludu, wannan mun dakatar da kai, mun ja malayi. A arid an haza, hirdinka da wannan, ka kare tofa albarkacin bakin ka ce a sauƙaƙa musu. Innahu, dan irin yadda sha'ani da lamari yake, qad ja amru rabbika, al'amarin Ubangiji ga na halakar da mutanen Ludu ya zo yanzu, ba gudu ba ja da baya. In ka nemi ceto gare su, fala tanfa'u shafa'atu, ceto bai amfanar da su komi. Wa'inam dan su atihim azabun, wata irin azaba ta zo daga Allah, gaggaruma azaba wadda take gairu mardudun, ba abin mai zuwa ba. So mu je.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
To ga su can sun wuce, sun ce Annabi Ibrahim sai an jima, suka tahiye su, sun dai ce ma ya bari ko. Allah ya ce wala ma ja rusuluna Ludan, yayin da mala'iku manzanni suka je gida Annabi Ludu suka salama, ya karɓa, ya hito ya gansu tsakanin alƙarya Annabi Ibrahim inda mala'ikun nan suka biya ko zuwa ga garin Ludu wanda ake ce masa Sadum ko Sazum, zango huɗu ne duka. Ko da ya leƙo gansu mutane ne, samari ne kyakkyawa, sambala sambala da su, si abihim, dan da ne sai shi ya ɓaci, sai suka sai ta canza, saboda ya san abin da mutanen garin shi za su zo su yi da wannan bakin. Wala qabihum zar'a, sai gaban shi ya kunci, dan waɗannan baki kyawawa ne, masu kyawun huska, masu kyawun gababuwa ne, ba ƙatti ba ne, ‘yan gababuwa gare su irin na kyakkyawan mutane, suka zo cikin surar baƙi. Fa hafa alaihim, sai ya ji tsoro min qabli daga jama'a ta kaza zo su yi luwaɗi da su. Wa kala, sai ya ce: woho, kai ni dai kan ban ji daɗi ba, hadha yawmun asibun, lallai wannan wata irin rana ce mai tsanani gare ni, ga baki sun zo gidana, ga gare na irin lalatar da ake ciki, ta sha ta kai inda ta kai, na sanya ba ni da zama lahiya. To.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أدهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Dama wanda ake haɗa shegantaka da ita mata Annabi Ludu, da zo waɗannan baƙi aka yi marhabin lale da su ta gansu, sannan na sai ce: ku tashi, ku tashi, ku je ku haɗo mutanen nan, ku ce ga wasu yara an yi kyawawa. Ai ko sai suka taho, shine Allah ke ba mu labari, ya ce wa ja'ahu qaumuhu, sai mutanen shi suka zo yayin da suka ji zuwan waɗannan baƙi, hura'una suna ta gaggawa a zo a yi aikin banza da waɗannan baƙi, ilaihi zuwa gare.
Wa min qabli, tun gabanin zuwan wannan baki, dama can al'adar suke nan wanda suka sare masanda, kanu ya amalu na sayyi'ati, al'adar su aikin su yin luwaɗi, bin bayan maza ko ma bayan mata. La har mata kai la ta da ba su jin kunya, ana zana inuwa sai wani ya ja wani aje a luwaɗi a dawo a zana. Dan Allah ji wannan irin taɓewa, subhanallahi. Qala Lutu, sai Annabi Lutu ya ce ya qaum, ya ku jama'ata, da yaga suna ta dodo gidan, ya ce ya ku jama'ata, haula ibanati, duk ƴan matan da ke cikin garin nan ƴaƴana ne, domin ni ne annabi da aka aiko, ko ba ni na Yesu ba ƴaƴana ne, domin nake tarbiyyar da su, nake tayar al'amuran su. Ku je ku neme su ku aura, hunna adharu lakum, su suka yi tsarkaka gare ku maimakon ku bi maza. Ka gani, wala ta zo ni, kada ku kunyata da ni fiye da fi cikin baki na, baki ne ba ku san inda suka fito ba, ku zo ku wulaƙanta da gare su. Shin ku kan alaysa minkum rajulun rashidun, ba ku da wani mai muku wa'azi ya umarce ku ku yakan alheri, ku ba aikin baza, musamman ma luwaɗi, ba ku da shi, ku ba muku wa'azi, ku ba ku da hankali, ku ba ku da kunya, ku ba ku da mutunci mutane na. Haka ya tashi ya shiga ya hito, shiga ya hito, ran shi ba.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Suka ce mai kai ba muri, ai laqad alimta malana fi banatika, ka riga ka san mu ba mu da wata buƙata, ba mu da wata sha'awa cikin ƴaƴa mata na nan garin, ba ruwan mu, mu maza muke so, ba mu sha'awar mata, mu maza muke sha'awa. Wa innaka lata'lamu ma nuridu, kai ka san abin da muke ni in mun ga maza mu je mu luwaɗi da su, ka riga ka sani, bare ka zo kai mu wani wata magana, wuri ba muri. Qala.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Qala ya ce wohoho, law anna li bikum quwwata, yuda ina da wani ƙarhi, da ina da iko, ko ikon ƙarhin jiki, ko kuɗi, ko sarauta, aw awa ila rukunin, ko kuma ina da wurin da zan taro in je wurin wani rukuni mai tsananin ƙarhi, dangi wanda za ni kira su tansuri ni, su agaje ni, su hana ko na aiki. Idh laysa lahu nasabun fihim, domin ba dangi iya ba na baba da Ludu da mutanen garin Sabu. Sun rukuta ce kurin ya auri mata nan ciki, ashe latatta ce ya aura. Kana gariban fihim, ya zama bako ne cikin su. La'annahu kana awwalan bil Iraqi, da can Annabi Ludu ƙasar Iraki yake, suna zanne da shi da Annabi Ibrahim. Falamma hajara ma'ahu, yayin da ya hijira tare da shi ya koma ƙasar Siriya, arsalahu Allah, sai Allah ya aiko Annabi Lutu ya ce maza maza ka ce ƙasar Sodom, shine alƙarya da mutane ke yin luwaɗi. Ka gani? To mu je.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فاسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Amma da ya gama nan ayayi kuma muna ganin lokaci yayi ko? To, mu ida karatunta. To. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ya Ludu, ya kai Ludu, inna rusular rabbika, in ji mala'iku, kakkai hushi, kakka samu damuwa, kaji ko mu ba mutane ba ne, mala'iku ne, kuma hasali ma manzannin Ubangijinka ne wanda ya aiko ka da manzanci. A wannan lokacin la alfa hakikatan bai san ko su ba ne, ta ake mutane ne, shi yasa da shi ɓaci. Yo da ya san mala'iku ne ko kallo sai ishe shi, sai ya ba su da mala'iku ya ga da za su yi. Ta ake mutane ne bawan Allah. Yace sai ce amma za abin da za kai, muna umarta ka fa asari kai ta hiyar dare bi ahlaka da iyalinka, qida'an min al-layli, wani yankin dare, ko awa 12 na dare, ko kare 1 ko kare 2, wani yanki ne cikin dare. Ku hita ku bar garin nan, wala yaltafit minkum ahadun, kada wani ɗaya daga cikin iyalinka ya kuskura ya waiwayo baya ya dibi wannan alƙarya wadda kuka bari. Dan mi? Dan kada ya ga bala'in balbalin bala'in da zai sauka ga mutanen Ludu, mutane masu yin luwaɗi. Sai Allah ya ce illa mar'ataka, sai matarka koron ita wayoyowa za ta yi, fala tasari biha, ba kamata hiya da ita. Ka gani?
Innahu musibuha ma asabahum, duk bala'in da ya same su shi zai same ta, domin da ita ake hada luwaɗi. Wakila aka ce lam yakhruju biha, bai ma hito da ita ba, nan ya baro ta tace ni ka bani hita ina nan, sai duk inda za ka kaje ina nan. Wasu malaman tafsiri suka ce a kada ta hita tare da shi, amma an ce ya ce kada wanda ya wayawa, ita ko sai ta waiwaya. Fakala sai ta ce wa ya qaqawam, ya kai can mutane na, dangi na, ya halaka ku. Tana faɗin wannan maganai, fa ja'a hajarun, duwatsun bala'i da aka wima mutanen masu luwaɗi, sai dutse guda ya kubto, sai ya taho ya same ta, fakatala, sai ya kashe ta. Cikin ko jama'a Annabi Lutu take, amma ba wanda dutsen ya samu sai ita. Ka gani? Ka san wannan da masaniya kenan ko? Ina ma ake yana wurinta. Ya kashe ta, shikenan da Lutu da mutane suka ci gaba. A gani? Wasu alahum an waqati hilakihim, sai Annabi Lutu ya tambayi mala'iku ya ce to kun ce halaka ta zo, wani lokaci na halaka? Kalu suka ce mai inda ma'iduhum subha, da asuba tun da dugu dugu za a kashe su. Sai ce kai, ni ko da na so kamin asuba ko kashe su, ai gaggawa kamin haka. Kalu suka ce a'a, ya haƙuri Lutu, alaysa subuhu bi qaribin, shi asuba ba kusa take ba. Wal istifhamu litaqriri, ai asuba kusa ne, ki haƙuri. To ina ganin dai ara mu sai mu bari nan ko? Na?
Mu da aya.
To mu je, to mu je.
Tunda ba tambayoyi ke.
To mu je.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah madaukakin sarki ya ce falama jaa amruna, yayin da al'amarinmu na halakar da mutanen Lutu masu luwaɗi ya zo, Allah ya ce da alana aliyaha, sai muka sanya samanta safila zama ƙasa. Ma'ana irin yadda mace ke tuye waina, in aka sanya waina in nan ya tafi ƙasa ta nake sai a birkita. To haka Jibril ya zo sa shi ne haka ya ɗaɗɗako ƙasar duka da yake shi, ya daga su sama, ya juyin waina da su haka. Ai kaga akwai shin da Allah ya irin wannan. Kai jama'a ne, Allah ka tsare mu. Abin da ba da mamaki daban takeici. A gani wa alqadaha maqalubatan ila larin, bayan an yi juyin waina da su, wannan azaba duk bata isa ba, inji Allah. Yace wa amdarana ala ha hijaratun, muka masu ruwan duwatsu, muka masu ruwan bama-bamai min sijilin, bama-baman da aka ebo daga wutar jahannama, ‘yan duwatsu ne waɗanda aka dafa su da wutar jahannama. A gani mazudin wanda yake wannan nabin wannan, wannan nabin wannan, wannan nabin wannan, kowa zururururu suka taituwa. Allah ya ce musawwamatin, an karanta wannan abin yi ma alama ne, an rubuta kowa wani ɗan gidan wani, ga dutsen da zai je wurin shi, bai samun kowa sai shi. Wance mata Annabi Ludu ita ma ga sunan tauro, sai da ya je ce same ta ya kashe ta. A haka aka ce duk mutumin da ke nan cikin garin da dutsen da zai samai kuma da suna ne wurin, sai da aka kashe shi da wannan. Inda da bika wajen Ubangijinka. Wa mahiya, waɗannan duwatsu ko kuma garin da aka kashe mutanen Ludu ana ce mai Sazun, bai zama nisa ba mina zalimi daga mushrikai, mushrikan Larabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo yana ba da labarin nan, ya ce alƙaryar ma ainihin take kusa da ku, garin Makka ba ta da nisa, domin duk sada ana biyo wata hanya wadda ba a gyara ba yanzu daga Madina zuwa Makka ko daga Makka zuwa Madina. Daga Makka in za ka Madina sai ka wuce alƙarya. Yanzu ko an yi sabuwar hanya, an fasa duwatsu, an yi sabuwar hanya wadda ta yi wannan kusanci. Da ko da zuwa malamai masu azi kun ce to kun ga ga tafki, kun gani, kun gani wancan tafkin ruwan da aka bi mutanen Ludu ne, ruwan kwaro bai sha ne, tsuntsu bai sha ne, ba abin da ke shi yana nan kwanci. Yadda kuka san ruwan da ake narkawa ana tukunya kare, haka ruwan ne, ba ruwan rahama ba ne, ruwa yana nan kwanci, ba kahewa, ba mai sha ne. Ka gani? To Allah sauke mu. Allah ya ce ma annabi ka ce garin da aka halaka da mutanen nan ai ba ne sai yake ga ku ba mushrikan Larabawa. Fa innahum bi zulmihim haqiqatan. To ina ganin ai aya ta kare ko? To sai mu dakata nan. Sai Allah madaukakin sarki ya so mu da kaiwa gobe sai mu dora daga inda muka tsaya, mu tashi labarin Annabi Shu'aibu Wanda ke ma'auna wa'azi ko masu mugun awo sun kutukum su ma aka aiko musu annabi, wanda yake shi yanzu mugun awo ya zama ma al'ada, ita ce sahihiyar ma sana'a. Kowa zai ka gaishe mutum ya sana'a da zai yi sai ya huda sanhuna. Allah sauke, gobe nan za mu fara karatu insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, abinda muka karanta saboda kuskure ko jahilci akwai zunubi ko, to Allah shi gafarta mana. Alhamdulillah. To ai ba ta magana ko? To a kawo salati kuma